Turƙashi, Amani ta fara bayyana tsaraicinta a fili a TikTok. Gentle Waziri ya caccaki Gfresh bayan da ya saki matarsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending na wasu bayan Allah 'yan masana'antar TikTok, a ciki har da wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin, wato Abdul Owan, inda dai dukansu gaba ɗaya suka fito suka tofa albarkacin bakinsu bayan da suka hango fa Armani ta shiga wani irin yanayi, inda dai ake ta magana akan cewar bata cika 10 ba ma ta fara abubuwa, inda dai ake magana akan cewar fa ya kamata Amani ba ta da mafaɗa ne, ya kamata fa su dakatar da ita bisa wannan bayyana tsaraici da take yi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku. Amma
Wai me ya faru da wannan yarinya Armani ne? Na ga duk inda na kaɗa a cikin comment section sai in ce wa yake son ina da update ɗin Armani, wa za a tura update ɗin Armani? Duk da cewar na san update ɗin ba zai wuce maganan Malawu ba, sai dai na daɗe ina tunani cewar wai wannan yarinya ba ta da mafaɗa ne? Tun da na fara kallonta na tausaya mata, shin ba ta da mafaɗa ne? Ba ta da iyaye wanda za su mata faɗa ne, ko 'yan uwa wanda za su mata magana? Sai dai ina so in yi amfani da wannan damar in yi wa mutanen da suke da update ɗinta ko mutanen da suke yaɗa nasiha cewar ku ji tsoron Allah, ku sani cewar duk abin da ka ga mutum yana yi ba wayansa ba ne, ba dabararsa ba ne, ko ba sakacinsa ba ne, jarrabawa ce daga Ubangiji. Ku sani abin da kuke yi na yaɗa update ɗin haramun ne, kai kuma wanda kake nema ka kalla haramun kake aikatawa. Don haka jama'a, dan Allah dan Annabi, mu guji yaɗa barna, mu mai da hankali kan abin da yake da mahimmanci a rayuwarmu. Irin wannan abubuwan duk ba abu ne mai mahimmanci ba, abu ne da za mu tsaya ana ta maganganu a kai. Sannan dan girman Allah, makusantan wannan yarinya, dan Allah su jawo ta a jiki, su mata nasiha, su nuna mata rayuwa, domin wallahi tausaya mata nake. Yarinya karama irin wannan tana wasu abubuwa wanda kana kallo in kana da imani sai ka mata kuka wallahi. Dan Allah jama'a, mu mai da hankali wajen yada aikin alkhairi ba aikin alfasha ba. Allah Ubangiji ya samu dace.
Jama'a, na ce wannan yarinya ba ta da father, mother and their children ne ko kuma me ya faru ne? Yadda wannan abubuwa da take ta yi, dan Allah dan Annabi, ko dangi dai ba ta da shi ne da ya kamata a nutsar da shegiyar ula a biya ta da bulalai? A wannan shekarun bai kamata a ce wai kin fara leaking ko kuma kin nutsin ki ko kuma barikin ki sun fara fitowa ba. A wannan shekarun ya kamata kina can kina fama da math problem. Na faɗa a wancan bidiyon kika zo kika min zagin nan ko, so Allah ya baki haƙuri. Amma a kwata kwata shekarun naki guda nawa yake? Dan Allah dan Annabi ku faɗa min yarinyar nan da za a ce wai hakkin fara leak. To ni na ɗauka wanda suke nude ɗin sai yake fitowa ko kuma leaking ɗin sai yake fitowa, na ɗauka cikakkun yan bariki ne rikakku wanda suka riƙe ƙasa, ba kwailaye ba. Kai, wallahi I'm really disappointed in you. Ko kuma ba laifin ki ba ne, laifin iyayenki ne. Saboda kwata kwata guda nawa kike? Wannan lokacin da in ka fara girma abubuwa da yawa suna zuwa maka kai, in kana da iyaye na gari su ne suke nutsar da kai, su nuna maka ga inda ya dace. To ke ka laifin iyaye ne da suka bar ki ka shigo bariki da wuri. Allah ya shirya, abu dai bai yi kyau ba wallahi. Gaskiya lamari bai yi kyau ba. Kai, muna miki jaje Amani, muna miki jaje gaskiya.
Finally, after 'yan tsalle-tsalle da 'yan yawace-yawace da 'yan abubuwa, finally kin yi leaking. Ina father, mother and their children ɗinki? Suna ina? Baki da su? I'm not mocking you because kaddara ba ta wuce ta haukan kowa ba. Amma akwai kaddarar ganganci. Because wani irin wawanci ne zai sa ki shiga ɗaki ki yi haram relationship with someone else, sannan ki ɗauki waya ki rinƙa ma kanki bidiyo? Kin fi kowa zama hamshakiyar tumamuka ne ko komi? A to, hamshakiyar tumamukanci. Ina iyayenki suke? This girl is too young, har yanzu bata fi ƙarfin ku kamo ta ku yi mata shegen duka ku dawo da ita gidanku ba. Ba ta gurin wannan, ba ta gurin wannan, ta she's always hanging out around men, different type of men. Ban mace ce obviously, but then akwai limit for everything. Dare, rana, safe, shaye-shaye. Kin yi leaking, wallahi jikinki ya fito. Yanzu mutane za su fara making fun of you. Ke kika ma kanki. Da ma wani ya miki sai a ce kaddara ce. Wani irin wawanci ne zai sa ki je ki yi abu da wani ki rinƙa ma kanki bidiyo? Finally. Ya Allah ka raba mu da mummunar kaddara. Allah ka sa kada mu haifi yaran da za su zama sanadiyyar mutuwar mu, dan wallahi wannan da yan ɗiyata ce. Wannan yan ɗiyata ce. Allah ya kyauta. Allah ya shirya mana zuriya. Allah ya raba mu da mummunar kaddara.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Gentle Waziri ya caccaki G-Fresh bayan da ya saki matarsa. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Gentle Waziri, a yau ya fito inda ya caccaki wannan shahararren shugaban 'yan kwalta gaba ɗaya kuma shugaban muridan masana'antar TikTok, wato G-Fresh Kano State Material, bisa sakin matarsa da ya yi. A yau Gentle Waziri ya fito inda yake kare matarsa, inda yake magana akan cewar fa G-Fresh in dai baya ƙaunar Allah, to dan Allah kar ya mayar da matan nan, to wallahi zai ga abin da zai faru. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai, a ce hankalinka bai taɓu ba, wai anya hankalin G-Fresh bai taɓu ba? Anya hankalinka bai taɓu ba, G-Fresh kuwa? Anya, anya bai kamata in duba tunaninka ba kuwa? Anya bai kamata in duba tunanin G-Fresh ba kuwa? Anya hankalinka bai taɓu ba kuwa? Kai, hankalin yaron nan ya taɓu. Kai, yaron nan hankalinsa ya taɓu. Ƙarya ne, duk wani ɗan duru wanda ya ce hankalin G-Fresh bai taɓu ba, ƙarya yake yi. G-Fresh, kai hauka ne? Kai hauka ne? Kan bura uban nan kai. G-Fresh, kai hauka ne? G-Fresh, kai hauka ne? Kan bura uban nan. G-Fresh, kai hauka. Durun uwarka da haukarka to. Yariyan nan, waliyan nan, Kanawa, idan ba ku ƙwace yariyan nan hannun G-Fresh ba, kai, Kanawa, ba ku cika Kano tumbin giwa ba. Wai kun san da sanin yariyan nan, idan ana maganan mata, santaleliyar mace, santaleliyar mace, sai an zagaye Kano, an shiga ƙwarya ƙwarya, gida gida, kafin a samu yariyar da za ta jona da yariyar nan. Wai Kanawa, ba kwa ganin abin da nake gani ne a kai wannan yariyar? Kuka ba karuwa ɗan iska da mata ƙwarai. Kuka ba ɗan iska da waliya. Kuka ba ɗan iska da waliya. Ku bar shi ya bi shegiya Sadiya Haruna. Idan ka fasa bin shegiya Sadiya Haruna, ka ci durun uwarka, G Fresh. Idan ka fasa bin shegiya Sadiya Haruna, ka ci durun uwarka. Kanawa, kuka bar yariyan nan, ba kwa ganin abin da nake gani ne akan yariyan nan? Yariyan nan idan za a bata miliyan 100 a same ta, ba za ku ƙwace ta ba wai? Kai, kai, idan Kanawa sun kasa, ‘yan Kaduna, ku ƙwace yariyan nan. Tsakanin Kano, Kaduna, zanga suwaye suwaye sama da wasu a gidan iskanci. Tsakanin Kano da Kaduna, in dai ba a ƙwace yariyan na hannun G Fresh ba, gaskiya kai. Ku bar shi ya bi shegiya, ku bar shi ya bi shaidaniya, ku bar shi ya bi karuwa, ku bar shi ya bi ‘yan wahala, ku bar shi ya bi jaka, ku bar shi ya bi ajalinsa. To miye a jikin shegiya Sadiya Haruna? Miye a jikin shegiya Sadiya Haruna da kabi? Ɗan wahala, jaki da ƙiƙi, mahaukaci. Kai bi zuciyarka ba ta zafi ko? Zuciyarka ba ta zafi. Ba ka san me kake yi ba. Ba ka san me kake yi ba. Ba ka da hankali. Ba ka gane abin da ke maka ciwo. Ba ka da future ma ga baki ɗaya. G-Fresh, ba ka da future. Baka da future, baka da future. Ɗan shegiya. Kai baka da gobe? Baka da gobe kawai. To da kai da dabba miye bambancin ku? Da kai da dabba, G Fresh, miye bambancin ku? Kai G Fresh, durun uwarka. G Fresh, durun uwarka G Fresh. Idan ka isa ka tanka, idan kuma ka isa ka yi shiru. Don ubanka, idan ka isa ka yi shiru ba ka yi magana ba, kuma idan ka isa ka tanka. Ɗan gindin babban bura uba, da kai da shegiya Sadiya Haruna. Na ba ku kwana 2, ku musu sharing, na ba ku kwana 2. Idan ba ku fito kuka ba da haƙuri ba, za ku ci durun uwarku so miliyan 19. Ni Gentle Waziri zan nuna muku ƙananan 'yan iska kuke yi. Kai! Aminu J Town, ka gaya ma yaro nan gaskiya, kai abokina ne, ka gaya ma G Fresh gaskiya. Idan ya rabu da yariyan nan, Aminu J Town, duk yadda za ka yi ka ƙwace yariyan nan ka aure ta.
Na san kai ka san me kake yi. Ka ƙwace yarinyar nan tunda bai da hankali, ga ka duba abokinka ne. Ka ƙwace yarinyar nan duk yadda za ka yi. Duk yadda za ka yi, in dai yarinyar nan za ta so ka, Aminu J Town, ka ƙwace ta.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda mutane daban-daban suka fito suka tofa albarkacin bakin su bayan da suka hango Amani tana bayyana tsiraicinta a fili a masana'antar TikTok. Inda dai mutane daban-daban fa suke magana kan cewar wai Amani ba ta da mafaɗa ne, ba za a taka mata birki ba, kuma an rabu da ita tana ta tsula tsiyarta. Ya kamata dai hukumar Hisba ta kira ta domin ta ja mata kunne, sannan kuma a mata ƙwaƙƙwaran hukunci. Sannan kun ga yadda Gentle Waziri ya caccaki G-Fresh bayan da ya saki matarsa. Inda dai har ta kai ta kawo Gentle Waziri yana ikirarin cewar fa in dai bai rabu da Sayyada Sadiya Haruna ba ya koma wajen matarsa sun sasanta kansu, to dole akwai abin da zai faru da shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.